Aka samu wanda ya fi taurin kai, shi ne ya iya zuwa da makami ya fuskanci taguwar Allah. Kai baka sanya ta fito ba daga jikin dutse kawai kaga, amma kana da ƙarfin zuwa ka kashe ta. Tun daga nan kuwa Allah ya gama da su, ai ya musu abin da ya dace da su, da wanda yake wurin sanda aka kashe, da wanda bai wurin, da ɗan unguwan da wanda ba ɗan unguwan ba, duka aka gama da su. Rana alkiyama arabe. Amma wanda suka fita daga garin su kaɗai ne ba a haɗa da su ba, wanda suka fita daga garin. To tuntuni sai ga an bi annabin Allah cikin dare an kashe, har annabin Muhammad sassan an bi shi cikin dare ana so a kashe, ya gudu, ya gudu da shi da Abubakar Siddiq suka koma Madina, tsira da imaninsu. To menene annabin Allah Isa ma an zo za a kashe shi, amma aka ɗaga shi sama, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, sai Allah ya ɗaga shi sama, sai wani ya kama da shi cikin waɗancan, shi aka kashe shi can. Shi yasa mu a aƙidanmu da tarihinmu, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, kama ne yayi kama ne, suka kama wanda ya kaman suka kashe, suka sa a cikin cross. Da Hausa mai giciyawa suke cewa shi aka kama aka gici, amma ba Isa alaihi salam ba. Ina yake? Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga shi zuwa gare shi, amma zai dawo nan duniya. Wannan shine aqidar musulmi Ahlus sunna, zai ƙara dawowa wannan duniya. Dan Annabi sallallahu sai da ya rantsuwa da sunan Allah ya ce lallai Isa dan Maryam zai dawo. Kwakwale kwakwalen a wani addini a wani kaza, wannan ba aikin ka ba ne. Wanda ya ce zai dawo ya san abin da zai, kuma ma ya gaya mana, tunda zai zo har ya ja sallah, sallar la'asar zai zo, don haka yana sallah tare da musulmi, zai zama shugaba cikin musulmi, zai yi aure cikin musulmi, zai kuma mutu cikin musulmi, kuma abin ne shi. Kwakwalwarka ta kamo, kwakwalwarka ba ta kamo ba, wahayi ya tabbatar. Akwai abubuwa da yawa ai da kwakwalwarka ba ta isa ta kamo ba. Idan yanzu in aka ce ma ka kamo yaya rai yake kawai, kowa haɗa shi da aiki. Rai ya rai yake, rai rai ba za ka iya ganewa ba. Saboda fahimta yanzu abin ala sauke za a sare ma mutum hannu, hannu ya faɗi, za ka ga hannu yana motsi, za ka ga hannu yana motsi, akwai rai a jikin shi. Kamar yadda kake kashe tsaka, ga jikin can ga bindin can, kuma bindin ya ta motsi, la'alla ma jikin ya riga bindin mutuwa. To ya rai yake? Ba za ka iya bayani ba. A ina kuma yake a jikin mutum ɗin? Ba za ka iya bayani ba. Kai ko mafarki aka ce ka yi bayanin haƙiƙanin shi, ba za ka iya ba. Yaya mafarki yake? Ka kwanta nan lafiya lau, amma ka tashi kana haki, kana haki, kuma ka ji abin a cikin jikinka, ka san ka farka, ka buɗe ido, amma kana ji a jikinka matsalan nan nan. Wani ma zai ji in bugun shi aka yi da wani abu a hannu, to yana jin zafin a hannun har yanzu. Ya za ka iya bayanin wannan abubuwa da ba za ka iya bayani ba. Haka al'amarin kaddara ba, shi ma ba ka iya bayanin shi, sai dai ka yi imani ka bar shi a haka. An kaddara ma kowa nan da kake gani inda aka kaddara mishi, me zai yi, ina zai je in ya mutu, komai da za ka yi an riga rubuta. Allah ya sani kafin ka yi. Duk adadin mutanen duniya ya sani, ya san me mutum zai yi, me ba zai yi ba. Kai sai ke ta auna da kwalwanka sai ka dabarci. Don haka in aka zo maganan imani sai musallama, amma muka ce sai mun auna da namu kwakwalwan, to za mu faɗi. Domin sai mu je ma muna cewa Allah ma ya ma za a yi a ce waɗannan abubuwan da aka faɗi na Allah yana ya za a yi yiwu, waye shi Allah, ya aka yi aka same shi? Shi kenan mutum ya halaka in ya kai nan. Kawai saman wa ta'ata. To haka ake son mumini ya zamo cikin sallamawa kawai da biyayya. Tayyib. Da kwata muna da minti 15 ko insha Allah.
To da kashe annabawa da suka yi, an ce masu tarihi na cewa sun kashe annabin Allah Yahaya da Zakariya da zarto ma suka yanka. Wasu ka ce ma kan wata karuwa, kan wata karuwa. Wasu haka suka ce a tarihi. Aka kama shi aka kulle aka yanka shi. Allahu alam bi sihhatihi. Yawanci waɗannan tarihin sukan fito wasu daga Isra'iliyat, daga labaran Kiristoci da Yahudawa, daga Bible da Old Testament ko Taura. Daga nan ake samu su, wasu sai a kawo su cikin tafsiri. Ba mu san gaskiyan abin ba in ba ya zo cikin hadisin Annabi sallama ba ne ko magana asar na salaf, to ba za mu iya dogaro da shi ba. Allahu alam. Amma dai sun kashe annabawa, annabawa ma ta kansu suke yi. Saboda wannan kuma zai nuna mana masu mulki daban, masu wa'azi daban. Tsawon zamuna haka ake. Masu mulki in ba su ji daɗin abin da mai wa'azi ba, sai su sashi a kurkuku ko su kashe shi. Wannan ba shi yake nuna cewa mai wa'azi ba na ƙwarai ba ne don an sa shi a kurkuku ko da an kashe shi. A'a, malamai ne za su iya ganewa na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, ba 'yan siyasa ba. Sai an auna da littafin Allah da sunnan Annabi sallama, ya dace abin da ya yi daidai ne, abin da ya ba daidai ba ne, to ta nan ne za a yi hukunci. Ibn Taymiyyah sun shiga kurkukun nan sun wahala. Ahmad bin Hanbal sun shiga kurkukun nan sun wahala. Abokan shigan shi kurkuku ma sun mutu saboda azaban da ake gana musu. Jikin shi ya iya ɗauka, amma abokan shigan shi jikinsu bai iya ɗauka, har suka mutu akan sun ce Alkur'ani maganar Allah ne. Mu ko yau mana ta faɗi ba mai ce mana dan me muka faɗa. Haka jarabawa take. Muna ta faɗi ba mai ce mana dan me, amma su a lokacin gwamnati za ta ce dan me baka isa ba, saboda shugaban ƙasa ga ra'ayin shi, Ƙur'ani halittar Allah ne ba maganar Allah ba. Don haka kowa ma ya faɗi haka, wanda bai faɗa ba ya yi tawaye, sai a kama shi a kulle. Tunda su Allah ya ba su iko a hannu, suna da kurkukun, suna da wuƙan yankan, kuma ba mai iya tambayan su don me kuka kashe wani. To haka nan Allah yake jarrabawa. An kashe malamai da yawa. Ibn Qayyim cikin Muktasar Sawa'iqul Mursala ya ba mu labari da yawa lokacin da Khawarij suka kafa gwamnati, takubbansu suka sha jinin malamai, kurkukunsu ya cika da malamai. Idan Khawarij suka kafa gwamnati haka, duk malaman sunna sai sun gama da su, sai sun gama da su. Kamar yadda dai ƙasar Shi'a ma in sun samu wuri, su ma haka suke ma Ahlus sunna. Zalika bima asaw, duk wannan saboda saban da suke yi, wa kanu ya ataduna, suna wuce iyaka. Imam Sa'd yake cewa ai wadhkuru idh qultum, kutuna asan da kuka ce li Musa, ga Musa, ala wajhi tamallul li ni'amillah, akan yanayin yadda kuka gaji da nimomin Allah. Sun gaji, sun kosa, kullun abinci ɗaya, manna da salwa, wal ihtiqar laha, da kuma kaskantar da manna da salwa. Lan nasbira ala ta'amin wahid, kuka ce ba za ku yi haƙuri akan abinci ɗaya kullum ba. Ai jinsin min ta'am, wani jinsi na abinci, wa in kana kama taqaddama anwa'an, duk da bayanin da ya gabata ya nuna mana nau'ika ne, akwai wannan daban, akwai salwa daban, ɗanɗanan na babbanta, yanayin na babbanta, lakinnaha la tataghayyar, sai dai wannan dai bai canzawa, mannan dai da salwan ne ake ta ci. Suka ce fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha, ka roƙa mana Ubangijinka ya fitar mana da abin da ƙasa take fitarwa na tsirai, min baqliha ay nabatan allazi laysa bi shajar, wato abubuwan da suke fitowa wanda yake ba wai bishiyoyi ba ne su, ya koma ala saqihi, irin abincin da yake fitowa da a kan shi kaman can sama, irin gero ko dawa da sauransu, irin wannan kawai. Wa qithaiha wa huwa al-khiyar, da kuma irin da qithaiha wato al-khiyar, wannan kokumba, irin abincin da yake bin ƙasa ya bi bango kaman soso. Wa fumiha ay thawmiha, wato ana nufin irin tafannuwa, tafannuwa. Wal adas wal basal ma'ruf, da adas da basal ma'ruf, ai da adas da basal sanannu ne, dan sun ce da albasa da adas din shi. Adas shine muka yi magana, zaka gan shi kamar riɗi ne, jajaye haka, kewaye kewaye ƙanana, ba su da wani ɗanɗano haka. Ƙala lahum Musa, zuwa rana ita yau haka insha Allah in na tuna zan zo muku da ɗan kwatankwacin shi ku ga yadda adas yake.
Qala lahum Musa, sai Musa yake cewa atastabdiluna alladhi huwa adna, shin za ku canza abin da yake adna, ku ɗauki ƙasa-ƙasa, abu da yake bai kai kima ba, yanzu shi za ku karɓa ku bar wanda ya fi kyau? Wa huwa al-at'ima al-madhkura, wannan abincin da aka faɗi na farko, manna da salwa, billadhi huwa khair, abin wannan adina shine wannan da aka faɗa, ithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, shine na ƙasa. Yanzu za ku canza shi billadhi huwa khair wa huwa al-manna was salwa, ku canza shi da manna was salwa wanda su suka fi alheri da matsayi da kima. Fa hadha ghairu la'iqun bikum, wannan bai dace da ku ba. Fa inna hadhihi al-atima allati talabtum, wannan irin nau'ikan abinci da kuka nema, ai Misr habattumuhu, wato can ƙasar Masar da kuka koma da zama, wajattumuha, kuka samu a can Masar, tunda a nan garin ba zai ba, sai ku koma Masar, can ne manoma, ku ci gaba. Wa amma ta'amukum, shi ku abincinku, allazi manna Allahu bihi alaikum fa huwa khairul atima, wanda Allah ya muku nema da shi, to shi ne mafi alherin abinci, wa ashrafuha, kuma shi yafi ɗaukaka. Manna da salwa shi yafi ɗaukaka. Ko gurin sayar da abinci ka shiga, zaka sai irin waɗannan, kuɗin su ya ninninka waɗancan. Fa kaifa tatlubuna bihi badlan, ya za ku nemi mafi ya zama musaya gare shi? Walamma kana alladhi jara minhum fihi akbaru dalil ala qillati sabrihim, yanzu da wannan abin da ya faru da su shine babban dalilin mu da yake nuna ƙarancin haƙurin Bani Isra'ila. Ba su da haƙuri, yan abincin mana da salwa sun ce ma sun gaji, a canza musu shi. Wahtiqaruhum li amrillahi, kuma shine dalilin mu na cewa sun wulaƙanta al'amarin Allah, ba su ba shi kima da girma, wa ni'amihi, da wulaƙanta ni'imomin Allah. Kenan akan wani harce kuma ana cewa mu kada mi haka kenan, mu kada mi haka. Wallahi ko da kosai ne kullum kake samu, ko kane ba kosai, kar ka wulaƙanta dai. Shi yasa ma hadisan nan da suka zo ikrimul khubz duka ba su inganta ba, amma malamai suka ce ma'anan hadisin na da kyau, ku girmama biredi, saboda biredi shine babban abincin da su Larabawa da waɗannan fararen mutane suka dogara da shi. Ba irin biredin mu ba ne haka, wani biredi ne faka-faka haka kaman fefe haka nan suke, kaman busassu, kaman ɗanyi haka za ku gansu, kaman gurasa, yawwa gurasa kawai, kaman gurasa. To hadisan sun zo daban-daban ma duk ba su inganta ba, cewa akramul khubz, ku girmama biredi, ku girmama gurasa, aka ce ba su inganta ba, amma ma'anan shi na da kyau, saboda umarni ne mu girmama abinci, kar mu wulaƙanta abinci ko yaya. Shi yasa ɗabi'ar ƙasashen Larabawa, duk in aka ci abinci aka rage, ba sa zubar da biredi, sai su yi mashi ledan shi daban, a tattara a zuba a ledan shi daban, sai a zo wajen gida sai a makale shi. Sai su kuma masu kiwo sai su riƙa yawo da yadda suka ga an makale shi a waje, an ce nasu ne, su ɗauka, sai su ɗauka, sai su je su ba tumaki, saboda su ba su da wadatan ciyawa kamar mu. Su ba su da ciyawa, yashi yashi ne da sauransu. Don haka za ga tumakin su biredi suke ci. Shi yasa ba su yin jiki da girma kamar yadda namu suke samu. Ba su samu, saboda namu suna samun ciyawa, suna samun nauyin abinci. Zaka ba su dusa, zaka ba su harawa, zaka ba su komai in kana da shi. Su kwanan yawanci ba su cika samun waɗannan ba, sai dai koyin an samu harawan haka kuma za ta yi tsada, tun da ba su da shi wadatacce. Su ba ƙasa ne da ruwa in ya sauka kai ciyawa za ta fito a kai ba. Don haka dai abinci koyaya ba a wulaƙanta shi, koyaya sai ka yi haƙuri da shi, ni'ima ce daga Allah, ya zaɓe ka ya baka, wani kuma bai ba shi ba. Kada ka yi kama da Bani Isra'ila ta komai. To shine ne yake cewa sun wulaƙanta wannan abinci da ni'imomin shi. Jazahum min jinsi amalihim, sai Allah ya saka musu daga jinsin aikinsu. Kun ki godiya ko, to za ku wahala, za ku wahala. Duk wanda ya ki godiya zai wahala. Faƙala, sai yake cewa wa duribat alaihim dhilla, sai Allah ya saukar musu da kaskanci, allati tushahad ala zahir abdanihim, wanda jikinsu ke jin jiki da shi. Sai sun je sun yi noma, sun wahala kafin su samu abinci. Wal maskana bi qulubihim, Haka nan kuma zuciyar cikin gajiya da takura, ba walwala, ba faraga, cikin ƙasƙanci zuciyar ita ma. Falam takun anfusu.